Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi na 16. A hankali aka fara gudanar da bikin, inda haɗaɗɗun 'yan gayu da masu kuɗi kawai ke kai da kawowa. Mijin Humaira da ta kasance cousin ɗin Hindu ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, kuma su ma iyayen Humaira na da kuɗi. Shi ya saka wajen bikin ya zama kamar gasa haɗuwa wayewa da kuɗi kawai ake yi. Daga inda Nimra an je aurensa suka yi a gefe, da aka kira dangin amarya su fito, suka shiga filin wajen suka hau tiƙar rawa. Nimra ku hadda ɗan leƙinta, ba ma mayafin ta ajiye a gefe. Ƙamshin turaren da ta ji a gefenta mai ƙarfi da yayyafin kuɗin da ta ga ana zuba mata ya saka ta saurin waigawa. Inda ta ga wani matashi ne a cikin abokan ango ya zo yana zuba mata kuɗin. Liƙi ya ringa yi mata sosai, duk da ɗan matsawar da ta yi. Ta saba da cin karo da samari da za su ce suna santa. Ta san ilima wannan na ciki. Haɗe ran da ta yi. Inda ya dage da yi mata liƙi ya saka ta barin filin. Hindu da ta rungume kuɗaɗen da ake ta liƙawa ba ta bari ya sauka ƙasa ba. Ta bi bayanta da sauri. Ji take da ma ita aka zo aka yi wa liƙi haka. Sai da ta cusa kuɗin a cikin jakarta, ta zauna a gefen Nimra da ta ɗauko mayafinta ta rufe jikinta. Don ta lura matashin nan ƙirjinta kawai yake kallo. Gabanta har faɗuwa yi da Jamilu ya faɗo mata. Akan da zai ganta ta san zai iya sakinta. Kai ƙawata, wannan da ya miki liƙin nan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Kin ga inda yake zubar da kuɗi? Da alama bai san kina da aure ba ma. Ni ai ya bani tsoro ma. Shi ya saka ma na ɗauko mayafina na yafa. Ke kin ga inda yake kallon ƙirjina? Shige maye? Inda dariya ta saka tana, ni dai na samu rabona. A daidai lokacin da aka kawo musu abinci, ni ba ƙwarewa ta saboda kallon da wannan matashin yake mata, saboda shi ta kasa komawa filin duk da kiɗan da ke ratsa. Wajen 10 aka fara tafiya, inda ta miƙe ita da Hindu don su tafi gida. Sai a lokacin ta ɗauko wayar da ta ga miss call ɗin Amal da na Jamilu guda biyu. Haka kawai gaban ta yi wani bala'in faɗuwa. Hannun Hindu ta riƙe tana, da wani mota za mu koma don Allah, ina so mai sai gida na kira Jamil. Ya kira ni ban sani ba. Na kuma kiran Amal ita ma, Allah ya sa ba asiri na ne ya toni ba. Na kira layin Amal ɗin ma ya ƙi tafiya. A motar da muka zo za mu koma mana, sai mun jira shi, ya tafi kai sa'an ta gida ne. Wai me yasa yake so ki ga kin ɗaga wa kanki hankali ne haka, Nimra? Ki akan abu kaɗan sai hankalinki ya tashi? To abin da wacce ba ta da gaskiya, ai dole ki ga hankali na ya tashi. Inda na ƙoƙarin magana, wani bakin ƙaton jeep ya tsaya a gaban su. Aka zuge gilas ɗin bayan motar. Inda wannan matashin da ya ringa yi wa Nimra liƙi ne a bayan motar, wani na daga gefensa. Nimra ko da sauri ta yi gaba da ta gan shi. Matashin ku ya sauko daga bayan motar ya tsaya a gaban Hindu cikin ɗan murmushi ya ce, "Yana ƙawar taki na ta tsoron mutane ne." Mata aure ce, ba tsoron mutane take yi ba, sorry, ina nufin duk muna da aure shi yasa. Murmushi matashin ya saki ya gyara tsayuwarsa yana, "Ai na fi son matan auren ma. Ni dai ina son ƙawarki, abokina kuma gashi nan a baya yana son ki." Inda cikin ɗan mamaki ta ja da baya tana, "Ban gane ba. Ka ji me na ce ma kuwa? Na ce ma muna da aure." Ai ban ga alama ba ne, shi ya saka na ce miki koma menene muna son ku. Ga kati na nan, ga na abokina, ga kuma kuɗi nan ku sa kati. Ya zaro bandar ɗin 100,000 daga cikin aljihunsa, ya ɗora katin a kai. Hindu kawai yau ya ta fara yi, ganin ba wanda yake kallonta. Ganiyar ta miƙa gaba ko juyowa ba ta yi ba, ya sa ta yi saurin miƙa hannu ta karɓa. Sunana Anas, don Allah ki shigar da ni a wajen ƙawarki. Ina son ta da gaske. Idan har ta saurare ni kina da wani kyautar. Abokina kuma da ke son ki, sunansa Muktar. Za ki ga katinsa shi ma, idan ya yi miki sai ki kira layinsa. Hindu kai kawai ta gyaɗa masa. Anas ko ya koma cikin mota. Abokinsa ya ɗaga wa Hindu hannu suka wuce. Hindu ko ta yi saurin cusa kuɗin a cikin jakarta. Gani take kamar mafarki take. 100,000 zugutun guda aka bata? Ko da da Nimra, Nimra magana ta fara yi tana, "Ya kika tsaya wajen su Hindu? Ba kiya tsoro da auren ki fa?" Na sani, ai magana ya min akan yana son ki. Na ce masa ke mata aure ce. Inda hankali na ya gida, wallahi buri na mai isa na kira Jamil a waya. Ba na so na kira shi ya ji ni a hayaniya. To mu je. Ke dai kin fiye tsoro wallahi. Suna isa gida ta shige ɗakin da aka sauke su wajen 11 na dare. Ta kira layin Jamil tana shirya ƙaryar da za ta masa. Miss call uku ta masa, a na huɗu ya ɗauka. Nana. Tagumi kawai ta tana jin maganar da inna take yi. A gaskiya ni ina tsoron mutanen nan, Nana. Wani irin aure ne wannan na gaggawa haka? Ai ko sun ce sun yafe kayan ɗaki ba zai yi a tafi aka yi haka ba. Ba a yi miki komai ba.
Ni tsorata ni ma suka yi, auren ya ƙi kwanta min a zuciya. Har ga Allah na fi son Ahmad. Ni kam da ma shi kika aura gaskiya. Amma wannan Jamilin gaskiya inda yake son auren ki a gaggaucen nan tsoro yake bani. Ni dai yanzu inna ban san me nake so ba. Ni ma auren Jamil ɗin ya fice min a zuciya. Idan Ahmad ɗin ke ganin ya fi kwanta miki, sai na aure shi kawai duk da ba na son sa. Gaskiya ni Ahmad ya fi kwanta min. Gani nake yi sai mun fi samun kwanciyar hankali idan kika aure shi. Yanzu Baba Shu'aibu zan kira kawai na ce ya ba wasu Jamil haƙuri gaskiya. Gwara Ahmad ya kawo sadakin, ko ya kika ce? Duk yanda kika yi, inna. Nana ta ce jiki a sanyaye ta shige ɗakin su. Da gaske take jin auren Jamil ya fice mata a rai. Dan sai take ganin kamar sha'awar ta kawai yake yi. Bayan wannan gaskiya za ta rena kanta idan ta aure shi. Dan Nimra ta fita da ko ina. Duk da tana tunanin yadda za su kwashe da Hindu. Tana jin yadda inna ke waya da Baba Shu'aibun. Inna ta limshe idonta tana tunanin ta yadda za ta auri Ahmad da ba ta so. Jamil kuma take so, ta sani ɓacin rai ya saka take ƙin auren Jamil ɗin da kuma tsoron Nimra. Jamil. Ko da ya kwanta juyi kawai ya ringa yi har lokacin ya kasa jin daidai a zuciyarsa. Sanya kawai da ɓacin ran da yake ciki ya sa ya lalubo layin Nana. Dan sai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da gidansa da ta tafi. A wannan kabar ba zai so ya wani abu da zai hana aurensa ba. Dan da zai samu a goben da an ɗaura masa auren. Inda zai tattara Nimra ya watsar ta hanyar mata saki ɗaya. Idan ta ɗana zaman gida ta shiga hankalinta sai ya dawo da ita. Dan dole ne ma ya mata hukunci mai tsauri. Dan ya ga alama idan ba haka yi wa Nimra ba, ba za ta taɓa shiga hankalinta ba. Auren Nana kawai yanzu shine babban burinsa. Ya san Nimra duk da shakkun da ya fara a kanta, ya san ba za ta ci amanarsa da aurenta a kansa ba. Ya san wace ce ita, sai ya kawo ko tana kula wani da aurensa a kanta. Sai ya saurin yake ce tunanin haka a ransa. Hoton da aka turo masa ƙara ƙona masa zuciya yake yi. Yana tunanin ko maza nawa ne suka kalle ta. So uku yana kiran layin Nana, a na huɗu ya ji ta ɗauka ba tare da ya yi magana ba. Nana, hmm? Har yanzu fushin ke da ni? A'a. Fushi ke da ni mana, Nana. Akan me zan ce ku zo gidan mu ke da Jasim ku zauna? Sai ki zama ki ajiye Jasim ki tafi. Yanzu da haƙurin da na baki baki haƙura ba kenan. Na haƙura mana. In ce ke nema na akan zuwan da za a yi gobe. Ta ce abin yayi gaggawa da yawa, ita hankalinta bai kwanta da yadda kake so a ɗaura auren a gobe goben nan ba. Ta dai nuna a yi haƙuri bayan zan yi aure ba, dan bata shirya ba, saboda ita ba za ta yadda a yi min kayan ɗaki ba. Gwara ta yi min da kanta don gudun gori a gaba. Jamil bai san sadda ya miƙe zaune ba, gabansa har yana faɗuwa. Ya ƙara kiran sunan Nana yana, "Nana, kar ku min haka. Har lefe an gama haɗawa. Idan dan taɓa kin da ni ne yake so ki kuntata min ta hanyar ƙin aure na, dan Allah ki haƙuri. Wallahi sharrin sheɗan ne. Saboda tsananin sha'awa ya saka na kasa riƙe kaina. Haba Nana, na miki kala da wanda zai miki gori? Ya za a yi mun gama magana da babanki? Ana shirin kawo kuɗin aure ki ce inna ta ce bata shirya aurar da ke ba." Nana kasa magana ta yi don har ga Allah tana ƙaunar Jamil, kuma ko da ya bata haƙurin ta haƙura. Kawai dai tana ganin kamar dan ya kwanta da ita yake so ya aure ta. Babban abin da yake sagar mata da gwiwa a auren Jamil ɗin bai wuce ne da take ganin tafi ƙarfin ta ko ina ba. Ga ilimi, ga kyau, ga tsoronta da take bala'in ji. San ba ta ƙaunar Ahmad. Inna tun ta kira Baba Shu'aibu akan dakatar da su Jamil ɗin, yake ta faɗa akan za a mai da su ƙananan mutane. Inda inna ku ta riga ta kawo dalilanta. Duk ba a san ran Baba Shu'aibu ba, ya ce a ciwa Ahmad ɗin ya turo a gobe. Don a ɗan sanar da ‘yan uwa akan gobe za a kawo kuɗin Nana. Sai dai kuma me, Nana kiran Ahmad kawai take a waya amma wayarsa a kashe. Har wani sanyi ta ji a zuciyarta da bata same shi a waya ba. Har kuma daren wayar tasa a kashe take, inda ta tsinci kanta da addu'a Allah ya sa ka a same shi a waya. Dan Allah ya san sai dai ta tilasta wa kanta aurensa saboda inna, amma Hindatun ma kanta bala'in tsoronta da ke ji. Muryar Jamil ne ya ƙara katse mata tunanin da take. Nana kin yi shiru, ina ta magana. Yanzu kina nufin ba za ki aure ni ba? Ni ban ce ba Abu Jasim. Kawai dai ina ganin kamar kana da wani dalilin da ya saka kake so ka aure ni, ba wai dan kana so na ba. Dan ni ban ga abin da ka gani a jikina kake so ba, bayan kana da kamar Aunty Nimra. Ni na san kana bala'in santa. Ba na so na zo na zama abin tausayi a gidanka, kuma gaskiya ina tsoronta. Ina son ki Nana, ba wani manufa da nake da shi a zuciyata. Ai mutum ba sai ya tsananta gida yake ƙara aure ba. Na ce miki ba gida ɗaya zan ajiye ku ba. Batun kayan ɗaki kuma ai ko ba ni zaki aura ba, saboda aikin da kika yi a gidan mu dole ko ni ko Hajiya mai miki kayan ɗaki. Don haka ki roƙe ni na. Idan dan na ce a ɗaura gobe take ganin an yi gaggawa, to sai a bar ɗaurin auren gobe, a sa ko sati 2 ne masu zuwa, kin ji? To, zan faɗa mata. Sai a lokacin Jamilu ya ɗan samu kwanciyar hankali, suka ɗan taɓa hira. Hirar da suka yi ɗan rage masa ɓacin ran da yake ciki.
Wajen 11 suka yi sallama, ya ajiye waya kenan kiran Nimra ya shigo wayarsa. Ido ya zuba wayar yana tunanin abin da ya dace ya yi, ya nuna mata ya san tana Kaduna ko ya bari dai ya ji me za ta ce. Sai da ta masa kira uku a na huɗu ya ɗaga don ya tona ƙaryar za ta masa. My love, ka fara bacci ne? No. So sorry, na ga miss call ɗinka wallahi. Wayar na cikin jaka muna ta aiki. Na kira wayar ka ɗazu ai dan na duba jikinka bai shiga ba. Ya jikin naka? Jamil ce yake kamar ya soka mata ashar. Sai da ta ƙara tambaya sai danne zuciyarsa yana, jikina da sauƙi. Sannu my love, ka ci abinci? Ina nan ne amma hankalina na wajenka. Ɗazu wani abokina ya ce ya ga wata mai kama da ke a Kaduna. Shi ne ya ce min ko dai ke ce, na ce gaskiya sai dai kamar ni. Amma kina nan a Bauchi kuna biki a gidanku. Ni mai miƙewa tsaye dai saboda tashin hankali, inda da ke gefen ta hannu cikin jaka, tana haɗa kuɗin liƙin da ta kwasa ta zuba mata ido tana kallon ta. Nimra ko ta fara gingina tana kai ai ko sai dai kamar ni. Me zai kai ni Kaduna? Ga ni ma a ɗakin mami ina shirin kwanciya? Kaduna fa ka ce? Ai sai dai ga mai kama da ni ɗin. Nimra ta ƙara shi cikin rawar murya. Gabanta na bala'in faɗuwa. Ni ma haka ne ce masa, kamanni ne kawai. Yaushe ne ɗaurin auren tunda baki san ki gayyace ni ba? Ai ya kamata na zo ko? Da yake an daɗe da ɗaurin auren, shagalin bikin kawai ake yanzu. Jamilu murmushin da kai ci yana, to yayi. Nimar da zuciya take neman faɗuwa saboda tsananin tsoro, ta ɗan saki ajiyar zuciya, don hawa na fitsari take neman saki. Ta ɗauka asirinta ya tona a wajen Jamil. Ina Jasim, ya yi bacci? Ta jefa masa tambayar, don sai ta rasa kuma me za ta ce. Eh, ya yi bacci, zan kwanta. I miss you, my love, I love you so much. Nimar ta ce. Jamil da ke jin kamar ya fusgo ta cikin wayar ya gaggaura mata mari, ya ja tsaki tare da kashe wayarsa gaba ɗaya. Zai ba ta mamaki, yana ƙaunarta amma zai datse igiya ɗaya a goben nan, ya tura mata gidansu. Ya kuma bi ta ta WhatsApp ya tura mata hotonta da aka turo masa. Mamakin yadda ta karkace take ta zuba masa ƙarya kawai yake yi. Zai tilasta wa kansa wajen hukunta ta. Dan ya lura Nimar sharholiya kawai ta sa a gaba a yanzu, ba wani son shi take yi ba. Shi saka bata ɗauke shi da abin da ya shafe sa da muhimmanci ba. Yanzu abin Allah ya kiyaye ta ya hatsari a hanyar da ta zuwa Kaduna. Me za ta ce masa? Ko tsoron ƙaryar da ta masa da kuma shigar banzan da ta yi maza suka ba wa idansu abinci ba ta yi. Daga yadda take son bayyana jikinta ya fara tunanin Nimra ba ta da ilimi mai zurfi ta ɓangaren addini. Dan da tana da shi, ba za ta na abubuwan da take ba, ko akan turaren da take bulbulawa idan za ta fita. Sai ya nuna tsantsan ɓacin ransa take shiga hankalinta, ba wani jin maganarsa take ba. Shi kam yana so ya auri macen da za ta na girmama shi, tana bin umarninsa. Nan ta ƙara samun wani matsayi sosai a zuciyarsa, daga yadda ta nuna jin haushinta da taɓatan da ya yi. Kunyarta kawai ya nuna ta samu tarbiyya daga gidansu. Daga yadda ta san haramun ne namiji ya taɓa macen da ba muharramarsa ba. Ya san tana da ilimi, za ta yi amfani da iliminta wajen riƙe aurenta. Ta bi shi sau da ƙafa. Da tunanin auren da irin rayuwar da zai shimfiɗa da ita, bacci ya awon gaba da shi. Hindu. Wai me yake toni sauka salati haka? Jikinki na rawa. Inda anya zan iya kaiwa Lahadi a garin nan? Wallahi tsoro duk ya kama ni. Duk inda aka yi wallahi wani abokin Jamil ɗin ne ya gani a Kaduna nan. Sai na ga kamar magana ma da yake min ciki ciki yake min. Anya bai san Kaduna na zo ba? Tsaki ya mun fa ya kashe wayar. Hindu, wallahi na tsoron ya san Kaduna na zo biki. Wai miji yake tsoro haka, Nimra? Ai ko wallahi kina tare da wahala. Kin ga inda yake wani rawar baki da jiki? Shi ne ke ba za ki sha iska ba akan wani namiji, ba za ki yi ranki yake so ba? Kin fi so namiji ya tauni juya ke ransa yake so? Ba haka ba ne Hindu. Ba zan so ya san Kaduna na zo biki ba. Kar ki manta yadda ya kama ni a supermarket. Duk bai yi magana ba. Ba na son na ƙara masa abin da zai daina yadda da ni, Hindu. Ni mamaki ma nake yadda na ga yayi sanyi. Ban kawo wallahi ba zai mun kace-kace da ya ganda a supermarket ɗin nan ba. Ai shikenan uwar san miji. Idan kina ganin hankalinki yayi gida, gobe ki wuce kawai. Sai an gama biki zan dawo. Amma gaskiya shawara zan baki. Wannan tsoron da yake shi yake jawo miki duk wani wulakanci daga wajensa. Yanzu da kika nuna ya rabu da ke ba ya kasa rabuwa da ke ba? Ya koma ma yana shakka ki? Ai ko ya san ma Kaduna kika zo biki wallahi bai sai miki komai ba. Dan ni na san yana son ki kamar yadda Ahmad yake mutuwa sona. Ki wuta ne kawai Ahmad ba zai faɗa a kaina ba. Inda ba za ki gane ba. Ba na so na kai shi bango ne fara tunanin min kishiya. Ta ya zai min kishiya? Wai ana hauka ne? Ki bai ki rena kanki Nimra. Amma ni na san da baki aure da wuri ba ma. Wallahi wanda ya fi Jamil komai zaki aura. Kuma ko tsotsayi ya saka ya rabu da ke, wallahi na san wani shegen ne zai aure ki. Kuma shi ba zai samu kamar ki ba.
Kai, daina kawo ma maganar nan Hindu. Ina mutuwar san Jamil, ban hango rayuwata ba tare da shi ba. Mutuwa ce ma za ta raba mu insha Allah. To, za ki tafi goben ne ko za ki tsaya zuwa ladin? Kai, ina so na tsaya gaskiya, tunda Allah ya rufa min asiri shi ma ya ci wa abokin nasa mai kama da ni ya gani. Ni dai fata na Allah ya saka wannan ɗin iskan ya sake zuwa gobe. Don wallahi duk shi yana na sakewa a bikin nan. Murmushi Hindu kawai ta yi ba tare ta ce mata komai ba. Don har ta yi masa magana ta WhatsApp, ta yi wa abokin ma. Don da alama za ta ɗan wanke su kafin ta bar Kaduna nan. Ba ma za ta so mu nuna Nimra komai a kansa ba, don ta san matsala za ta bata ko ta hau mata nasiha. Yadda take kashe kuɗi a gidan Ahmad da alama ta samu hanyar da za ta fara samun kuɗi, don ba za ta zauna Ahmad ya kashe ta da hawan jini ba. Hajiya Rabi'a. Ido ta zuba wa Jamil da ke zuba wa mahaifinsa kwatance, don ƙarfe 11 suka kira shi akan sun tafi gidan su mahaifin Nana, wato Baba Shu'aibu. Wajen tare ya aiko da direba aka kwashi akwatunan da Hajiya Rabi'a ta ba da shinkafa buhu 2 da ƙaramin kasit da duma akan a kai gaba ɗaya. Kawai idan ma ba su yadda an ɗaura auren kamar yadda Jamil ɗin yake so ba, kar a saka ya wuce sati 2. Dan sai sun dawo za ta tafi gidan suna nan da kanta, don ita ma jiya da Nimra ta kwanta a ranta. San bata san darajar aurenta ba, Jamil bai dace da matar ƙwarai ba. Ba ta so ita ma ta ringa faɗan laifinta a gaban Jamil, amma ta san Jamil yana da matuƙar haƙuri, yana kuma haƙuri da Nimra. Har ya fara magana auren nan da magana bai wani shige ta ba, amma a jiya ta ci ƙarin auren kawai shine mafita ga Jamil ɗin. Dan ƙila sai yayi ɗin Nimra za ta san darajar aurenta. Mace ko ƙazanta take idan ta ga an yi mata kishiya, tana ɗan ragewa. Ta kuma karanci Jamil, mutum ne shi mabuƙaci, duk da bai fito ya gaya mata ba, ta san halin da yake ciki. Ƙarin aure kawai shine mafita a gare shi. Sai dai gama ya ɗago ya kalle ta, dan sun gaisa ya kuma ci abinci da ta tilasta masa cinyewa. Ya fara magana yana, Hajiya, game da maganar Nimra, kin ce na bari yau za ki gaya min matakin da ya kamata na ɗauka. Hajiya jiya ta yi min waya, ta ɗauka ban san tana Kaduna ba, haka ta karkace ta dinga zabga min ƙarya. A gaskiya Nimra ta rena ni. A wannan gaba Hajiya zan mata saki ɗaya, idan an kwana biyu sai na mai da ita. Dan na ga idan ba haka na mata ba, ba za ta taɓa shiga hankalinta ba. Murmushi Hajiya Rabi'a ta yi tana, ba za ka sake ta ba Jamil. Yanzu idan ka sake ta ka kuma aure Nana, mutane da yawa za su ɗauka don za ka ƙara aure ka sake ta. Ai ba wani babban mataki da za ka ɗauka sama da yi mata kishiyar. A yanzu ka sake ta ma ba lallai ta wani ji zafi akan yadda za ta buɗe ido daga ka mata kishiya ba. Ko baka mata magana komai ba, wallahi auren da za ka yi zai saka ta shiga hankalinta. Don haka ba za ka sake ta ba. Ni ma na roƙi kawun naka akan ya roƙe su akan a ɗaura auren a yau, inda kafin ta dawo za ta daddaka ya auren. Yarinyar nan san ba ta da hankali ba ta san ciwon kanta ba. Dan da ta san ciwon kanta ba za ta so barin gidanta da 'yar aiki ba. Ai mace ba hankali, kin saka wa 'yar aiki daga makomai na gidanki? Hajiya ni sai na ɗauka da na sauƙi mata zai tafi shiga hankalinta. A'a, sai a zage ka, a ce dan za ka ƙara aure ka sake ta. Ka rabu da ita kawai har zuwa ta dawo. Ban san da wani ido ma za ta kalle ka ba idan ta dawo ta san ka san Kaduna ta tafi. Amma baka nuna mata ka sani tana can ba ko? Ban nuna ba Hajiya. Ni abin da zai sa na ji sanyi a zuciyata a ce iyayen na sai yadda ɗaura a yau da dare a gobe, tarihin ma wallahi a gida. Kafin na gama gyara gida. Tana tunanin ta tafi ta bari aiki sai ta dawo ta tarar ta zama matata. Murmushi Hajiya Rabi'a ta tana, haba dai, da abin sai yayi yawa. Ka dai zauna a ƙaramin gidan naka, so kake ka kashe ta da hawan jini kenan? To ni bata samun hawan jinin daga jiya ba? Allah dai ya shirye ta, dan gaskiya bata yi wayo ba. Yi wa miji ƙarya haka ko zunubin da ta kwaso wa kanta kawai ya ishe ta. Da haka suka ci gaba da taɓa hira har 12 ta yi. Jamil sai kallon wayarsa yake yana jiran kiran kawun nasa. 12 da minti 10 kiran kawun ya shigo wayarsa. Jiki na rawa ya ɗauka. Muryar kawun ya ratso wayarsa yana a zalalle. An ɗaura, ka saka min mara yanzu ne fitsari ko? Kawu? An ɗaura fa ka ce. Dan Allah idan wasa kake min ka daida. Ka ci gidanku. Yaushe na zama samun wasan ka? Ai baban nata ma ashe limami ne a masallacinsa na kusa da gidansa. Muna zuwa da maganar ya ce dama za a ɗaga auren ne saboda halin da ba su da shi. Amma tunda an ce an ɗauke musu komai, ba abin da za a jira. Sai a ɗaura auren kawai. Neman goro da alewa da na tafi ne ma ya jinkirta ɗaurin auren. Sai da na siyo aka buɗe masallacin aka shiga. Duk da ba wani tarbari an ɗaura. Ana ɗaurawa na fito waje nake faɗa ma. Jamil kashe wayar kawai yayi don ba zai iya faɗa farin cikin da ya tsinci kansa a ciki ba. Na dai yanzu ta zama mallakinsa, matarsa ce. Ya kalli Hajiya da bakinta ke washe ita ma tana waya da kawun da alama ita ma bayani yake mata. Waje kawai da sauransa ya hau neman lambar Nana. Kiranta kawai yake amma bata ɗauka ba.
Sai da ya fara ƙoƙarin ajiye wayar da tunanin tafiya gidansu, ya ji ta ɗauki wayar. Muryar ta ƙasa-ƙasa kamar dai kuka take. Daga cikin wayar muryar wata kawai ya ji kamar ta inna tana. Ta daga tambaya za a ɗaura mata aure? Tsakani da Allah ban ji daɗi ba. Babu wani shiri da muka yi, iya kayan kicin kaɗan na siya. Kuma sau nawa namiji zai ce ba zai magori ba idan ya ma kayan ɗaki, daga baya ya magori? Mijin wacce take wa aiki fa ta aura, wani irin zama za su yi? Ai wallahi bora za ta zama a gida. Kuka ya jina na ta fashe da shi kafin ta sake kashe waya. Inda da ke ji hankalinsa ya tashi, bai san me yasa inna ta kafiya haka take nuna ƙin auren nasu ba. Duk sai ji farin cikin da yake ciki ya koma ciki. Fitowa ya nufi cikin gidan, inda ya tarar da Hajiya Rabi'a da ke ta bige-bigen waya, ya roƙe ta da hannu akan ta kashe. Tana kashewa ya faɗa mata halin da ake ciki, abin da mahaifiyar Nana ta ringa faɗi. Hajiya Rabi'a ku ta ce kai ya damu, bari ta canja kaya su zo su tafi gidan da kanta. Ta gane tsoron da inna take ji. Minti 20 a tsakani sai ga sa ƙofar gidan su Nana. Ya fito ya buɗe wa Hajiya Rabi'a ƙofa, ta fito ta shiga ciki. Shi kuma ya zauna a cikin mota. Har Haruna na kawai yake yi. A yanda ya ganta yanzu dai, ta zama mallakinsa. Kiran Nimra da ya shigo ya sai ya katse masa tunanin da yake. Nimra. Duk da kwanta mata da hankali da Hindu dai, sai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya. Tana tsoron Jamilu ya gano ba a Bauchi take ba. Duk da awayar da ya da ita, bata ga ya nuna mata wani abu ba, sai ɗan canjawar da ta ga yayi. Yana mata magana da kyar kamar wanda yake jin haushinta. Banda ta ga irin bidirin da za a yi a bikin da kuma gayan da suka yanke za su yi, da ta ɗauki hanyar Bauchi ta haƙura da bikin kawai. San bata kawo zai iya haƙuri da ita har haka ba. Har wai ya riga cin abincin Nana bayan ta san yadda ya tsani 'yan aiki. Ita kanta ta san banda yana son ta da sun samu matsala da shi sosai, da ya gano na nake gyara gidan da girki. Baccin da bata samu da wuri ba, ya sa washe gari bata tashi da wuri ba, har sai da ta makara ma sallah asuba. Kamar za ta kira shi wajen 8 ɗin, sai kuma ta fasa, don bacci take ji sosai, inda ta sake komawa ta kwanta. Bata farka ba sai 12, inda ta tashi a firgice saboda mummunan mafarkin da ta yi da Jamil. Ya zo gidan da suke, kawai sai ganin sa ta yi a ɗakin nasu. A mafarkin kuwa sai ta zube a ƙasan gwiwoyinta don ta ba shi haƙuri. Sai ta ga ya iso wajenta da wani farar takarda ya cillo mata, wai ya sake ta. Miƙewa ta ringa ƙoƙarin bin bayan shi, amma sai ta ga ƙafarta ta ƙi motsa mata. Tana kallon shi ya riƙo hannun mata da bata ga fuskarta ba, suka fice daga ɗakin a daidai lokacin da ta farka. Ai wannan sai ki tsorata ni. Lafiya kika tashi a firgice haka, Anta Salati? Inda ke shan shayi ta jefa mata tambayar. Dan ita kam jiya ba wani baccin kirki ta yi ba. Dan kasa baccin ta yi saboda ciwon mara da take fama da shi. Ji take kamar ta kamo kowane namiji ya kwanta da ita. Jiya da ɗaya layin nata ta ringa yi wa Ahmad magana ta WhatsApp, amma yana gani ita ce ya blocking ɗinta. Da asuba nan ta tura masa 30,000 saboda kuɗin da ta ga ta samu. Dan iya kuɗin liƙi ma kawai da ta kwasa, da yake dubu dubu ne, sai da ta kusa kaiwa 30 ɗin, ga 100,000 da Anas suka bata. Ta tura masa ne don ta ɗan bashi cin hanci, inda idan sun koma za ta roƙi Ahmad ɗin ya sauke mata wannan sha'awa da take fama da shi kafin ta zauce. Dan ita sai rage ce ta biya wa kanta buƙata ta hanyar wasa da jikinta. Ji take ina ma ita ce Nimra da Jamilu ke takurawa da sassaka. Ai da ta fi kowa jin daɗi. Anas ɗin da ke son Nimra ta masa bayani akan Nimra mata aure ce, ta kuma rantse masa. Ya ce shi ya ji ya gani yana son ta haka. Shi dai kawai ta san yadda za ta shawo kan Nimra ta ringa kula shi. Zai ba ta ko nawa ne. Shi ma abokin nasa Muktar cewa ya ayyan soyayya da matan aure ya fi daɗi. Da ta ce masa ita fa tana da aure. Sai ce mata ya abin da ake yayi kenan. Ai irin wannan soyayyar ma ta fi daɗi. Don haka ya kamata su haɗu kafin a gama biki. Dan shi akwai tafiyar da zai yi zuwa Abuja, ba lallai ya dawo kurkusa ba. Alhamdulillah, to yanzu gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.